Nazneen, babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Munayya dai bata wuce shekaru 16 ba. Ita ce shiga wannan motar saurayin gobe na wancan. Wallahi Haulatu ta ji tsoron Allah. Shi Baba Wuro yana can yana neman abin da zai rufa musu asiri. Ita ta bar rayuwar yarinya yana shirin fin ƙarfinta. Ai daga faɗar haka shi ne Goma ta samu Innayo ta gaya mata. Wai ga shi nan jikokinta da take so su ne za su yi abin kunya. Nazanin da ta tsana za ta kintsu, tunda tana wurin Alhaji Abdullahi. Ga shi nan Munayya za ta ɗauko cikin shege. Wannan maganar ya sa Innayo ta tura aka kira Haulatu da 'yarta, suka tasa ta a gaba har ɗakin Umma, wai ta nuna mata inda Munayya ta ba wa namiji kanta. Wannan lamarin ya fusata Umma, amma da yake tana da hankali da hangen nesa, murmushi ta yi tana faɗin, "Indo, ke da gidanki ba ku ishe ni ba, balle jikarki da zan yi gulmarku. Ashe ban ci sunana ba, sa'a ta fi manyan kaya. Wallahi ba ki kai wacce zan yi gulmarku ba, balle na haifa, ko ban haifa ba ni ba jahila ba ce da zan zagi ɗan wani bayan ni ma na haifa." Sunkuyar da kai Alhaji Adamu ya yi yana jin yadda Umma ta yi magana ta hankali kafin ta juya zuwa falonta. Ke ce za ki ga abin kunya, insha Allah yarinyar da aka laƙa mishi da sunan abin kunya, muna nan za ta ɗauko abin kunyar da jikanki ya yi mata. Ba zan ga abin kunya a kan yaran da na fi so ba. Idanun Alhaji Adamu ya yi jajir, a hankali ya koma da baya, domin bai taɓa sanin cewa ƙiyayyar Innayo ga Nazanin gasken gaske ne ba, yau ya ƙara tabbatar da hakan. Da Malam ya ci karo a zaure, idanuwan shi yana zub da ƙwalla. "Malam, mai yasa bata tsane ni ba?" "Dan ita ta haife ka, ita kuma Nazanin ai ba 'yarka ba ce take gani." "Wallahi Malam jini na ce, ni ne mahaifinta, kaf duniya ba ta da uban da ya wuce ni. Malam, Aisha gudan jini na ce, na san na aure ce na ba bisa ƙa'ida ba, amma ba ni da zaɓin da ya wuce haka. Malam, taimako na yi ya koma min haka." Bantu wasu ƙabilu ne da suka zaga sassan nahiyar Afirka, sun kasance albinism ce, baƙaƙen cikinsu ƙalilan ne, kasancewar su ma baƙaƙe ƙarancin ƙwayoyin halittar baƙi yake sa a haife su haka ya sa baki ɗaya mutane suke ganin sun zame musu kamar wasu sababbin halittar da ba a taɓa gani ba. Suna raye a ɓangaren Afirka ta Kudu domin sun fi yawa. Yaƙin Duniya na Biyu ya sa dole suka tarwatse har wasu sassa na Afirka domin su tsira da rayuwarsu. A cikin ayarin da suka samu damar gudowa sun yi wata tafiya na tsawon watanni a cikin dokar daji, inda tafiyar ta ratsa da su tsakanin wasu duwatsu, haka ya sa suka ci gaba da tafiya, ko da yake wasu sun ji labarin ai ana biyowa, haka ya sa suka sake watsawa cikin dajin, wasu suka ɓace a tsakanin duwatsu, wasu kuma suka tsinci kansu a wata alƙarya, inda da yawansu suka gudo Tanzaniya, suka kafa gari a wani wurin can. Duk da haka ba su tsira ba, domin idan mutanen suka gansu wani irin kashe su ake yi, domin samo sa'a da ɗaukaka. Haka ya sa suka ƙara ɓoye kansu a cikin ƙauyen da ba su yarda wani ya fita ba, wani ya shiga ba. Sai ya kasance ana neman rayuwarsu kamar yacce ake neman kuɗi, sun fi kuɗi daraja. Na farko ana tsafi da wasu sassan jikinsu, ana siyar da su ga matsafa da sauransu. Haka ya ɗora wa manyansu tsoron kada a ci gaba da tafiya haka, ƙarshe al'umma ta mai da su abin buƙatarta. Haka ya sa wasu daga cikin tsoffin cikinsu suka shiga neman mafita. A nan wani masanin bokanci a cikinsu shi ma kuma zabiyan ne babba, kusan shi ne shugaba a cikin ƙauyen, yana daga cikin waɗanda suka ɓace a cikin alƙaryar, domin sai da suka shafe shekara 3 cur kafin suka bayyana a ƙauyen da 'yan uwansu suke. Har zuwa lokacin bai gaya musu abin da ya faru ba, sai dai sun ga ya sassaƙa wani irin gunki a ƙofar shiga garin ya ajiye shi, duk ƙarshen wata ana yankawa ana zub da jini ga wannan garin. Haka ya tara su ya ce musu, "Ina son ku sani wannan al'amarin ba wasa ba ne, kada ku sake ku ce za ku yi wani abu, shi wancan gunkin da kuke gani, da za ku yi imani da shi baki ɗaya al'ummarmu za ta samu tsaro daga gare shi, shi ne Angle of Guardians ɗinmu. Ɓacewa da muka yi a daji, alƙaryarsu muka faɗa, muka samu ana yaƙar su.
Shi ne muka yi iya namu taimakon domin taimaka musu, kuma an yi nasara. Wani abun da na fahimta ba mutane ba ne, asalinsu wasu jinsi ne baƙaƙen aljanu ne da ba su shiga rayuwar kowa sai wanda ya yarda da su. Baki ɗaya kafin ya ƙarasa bayanin da yake ɗauke da shi sun gudu, babu ko mutum ɗaya, duk sun watse. Haka ya sa shi jin baƙin ciki ainun, domin idan suka yi imani da shi babu mai sake cutar da su, ko da haka ya faru sai dai bisa tsautsayi. Haka yana ji yana gani al'umma suka ƙi amsar gaskiyar da zai sauya musu gobensu. A haka zamani ya yi ta tafiya, ba a fasa kashe su ba, har tsawon shekaru 35, kafin wasu suka same shi da batun lokacin tsufa ya cin mashi, sai dai shi da iyalan gidan shi babu abin da yake samun su, domin an taɓa biyo 'yan mata domin kama su, ɗaya daga cikin jikokin shi ta tsira a cikin su bakwai, haka ya sa baki ɗaya suka tattara aka koma wurin shi. A nan ya gaya musu, tabbas sai sun yi imani da Angle of Guardians za su tsira, idan ba haka ba za a yi ta kashe su kamar dabbobi. Jin haka ya sa suka amince tare da bauta mishi. A hankali zamani ya tafi, shi ma dattijon ya mutu, an samu kimanin shekaru 50 kenan, mugu ba ya iya ratsa garin ya wuce, sai dai a shigo da shi domin akwai wasu irin halittu da suke razana shi kafin ya isa garin. Zamani ya zo yadda addinin Kirista ya shiga cikin garin, har aka kafa coci, wasu daga ciki suka ce ba za su yi imani da coci ba, wasu suka yi imani da shi, haka ya sa aka samu rarrabuwar kai, wasu suna addinin gargajiya wasu suna addinin Kirista. Ƙabilar suna da matuƙar arziki da dukiya, haka ya sa kowane gida za ka samu akwai dabbobi da noma, haka suke rayuwarsu cikin jin daɗi da natsuwa, babu abin da yake damunsu, sannan babu wanda yake ƙoƙarin cutar da rayuwarsu, har na tsawon shekaru masu yawan gaske, sai ya kasance zamani ya sauya, wannan tsaron da suke da shi an yayyaye musu, ya kasance an ci gaba, yaransu suna fita karatu har cikin al'umma Anambra. Duk wanda ya zauna da Inyamurai zai tabbatar maka da cewa wasu irin ƙabila ne da babu abin da suka sani sai kansu, mutane da suke da matuƙar wayo da mugun nufi a kan abin da suke so. Inyamuri bai isa ya tafi wani wurin ya yi arziki ya zo yana nuna wa dangin shi ba, domin kuwa mafi yawansu ba su nuna arzikinsu don kada a kashe su, sannan kuma ko kayan tsaraba ɗanki ya kawo miki, daga ke sai 'yan uwan shi su raba, amma kowa gudun ɗan uwansa yake, ga wani shegen hassada da baƙin ciki da ƙyashi da yake damunsu. Ekene Obasi, mahaifin shi ƙasurgumin ɗan fashi ne da aka kashe shi a garin Aba. Ekene ya tashi babu uwa babu uba, domin suna faɗar cewa ba ɗan aure ba ne, an haife shi bayan aure ne. Tsana da tsangwamar mutane ya sa shi bibiyar bokaye da matsafa domin yana son ya yi arzikin da sai an san da zaman shi. Haka ya yi ta yawo sai a ce arzikin shi da saura, hakan ya sa ya ƙi waiwayar mahaifarshi. Bayan tsawon shekaru 15 ya isa Malawi, inda ya haɗu da wani mugun boka da ya ba shi wani laƙanin arziki, amma da macen zabiya. Amma kafin nan ya yi ƙoƙarin neman wacce za ta yarda da soyayyarshi. Kasancewar ƙasar Malawi akwai zabiyan ya sa shi fara bibiyar 'yan matan, amma bai samu ba. Asali ma suna fahimtar bai da na kashewa za su gudu su bar shi. A haka wani abokin shi da suka haɗu a kan tarayya ɗaya ya sa shi suka nufi har ƙasar Tanzania, inda suka nufi ƙauyen ƙabilar Bantu a matsayin baƙin malaman church. Ba laifi kasancewar sun iya yaudara da iya sarrafa harshe ya sa suna shiga church shugaban garin suka shiga cikin malaman coci. Karon farko ba a yi nisa ba Fada Ekene ya fara haɗuwa da Tiara, kakanta jikan dattijon ne da ya yi imani da aljanu su ke ba su kariya, sai aka yi rashin dace ubanta ya yi imani da Kirista, haka ya sa yaran da aka haife su a zabiyar ita ce mace mafi kyau da tsari, amma zabiya ce fara tas, doguwar gaske ce mai cikar halitta. Kasancewar ubanta ya kasance addinin gargajiya, ya sa har sunan shi ya canza zuwa Joshua, kuma ya ware kanshi daga cikin mutanen gidansu, ya ƙera gidan shi na zamani. Wani abun da ake faɗa a can gidansu na gargajiya shi ne, ana zargin 'yarshi Tiara tana da mai tsaron lafiyarta, domin sun fahimci cewa shi kanshi aljanun da suke tare da su suna zaɓar mata masu matuƙar kyau da diri su kare rayuwarsu sama da sauran, sannan idan har aka samu Haka, to za ka fi kowa arziki da buɗi a cikin gidan. Haka ya sa Joshua ya bar gidan baki ɗaya, don bai yarda da abin da suke faɗa ba a kan 'yarshi Tiara ya ɗauke su, suka koma wajen gari abinsu. Tun da Tiara ta ga Ekenna Allah ya ɗaura mata ƙaunar shi, don haka tana bibiyar shi ba dare ba rana, tun yana gaya mata haka ba zai yiwu ba, ƙarshe har ta kwanta jinya. Ubanta yana masifar ƙaunarta, da ya ji dalilin da 'yarshi za ta mutu ya tafi har coci ɗin ya roƙi alfarma a kan ya auri 'yarshi. Ganin malaman church ɗin ba su ƙi ba, suka ba wa Fada Ikenna damar ya saurari buƙatar Mr. Joshua, tunda ba shi ya nema ba, kawo mishi aka yi. Cikin damuwa da jimami Fada Ikenna ya ce musu, "Ni maraya ne, na zo nan domin na yi aikin Allah ne, ta ya zan auri mace da nauyinta zai hana ni aikin Allah? Ta ya zan zauna da wacce za ta hana ni bautar Allah da aikin Allah? Ina son na kasance a ƙarƙashin Ruhi Mai Tsarki, ta yi haƙuri ta samu wani namijin, ni mutumin da yake aikin Allah ne." Haka da ya yi ya matuƙar ɗaga wa mahaifinta hankali kamar ya fashe da kuka. Haka ya yi ta roƙon shi yana faɗin Tiara za ta mutu, matuƙar ka ce ba za ka aure ta ba, ka rufa min asiri ka aure ta, idan ma ba za ka zauna a nan ba ku tafi ko'ina ma zan ba ka dukiya mai yawan gaske, ita ɗin albarka ce, sai ka zauna da ita za ka fahimci hakan. Haka suka yi ta roƙon shi kafin ya amince, ko kwana 3 ba a yi ba aka ɗaura musu aure, inda aka ba su gida suka zauna na tsawon wata 3, kafin Fada Ikenna ya fara ƙoƙarin barin garin da matar shi, wacce ya zame mata mutumin kirki. Suka bar garin Buntu har suka nufi Malawi. A nan Tiara ta san waye ta aura, domin tana ji tana gani aka so tsafe ta a yi arziki da ita, amma ta yi saurin gaya masa cewa, "Ka yi haƙuri na haifi cikin jikina, idan na haifa ka kula da ita, kada ka cutar da ita kamar ni." Hakan ya sa shi haƙura ya tattara komai ya dawo da ita gidan shi na Anambra. Ko wata 5 bai da dawowa ba, ya ƙare gida mai matuƙar ban mamaki. Haka ya sa aka fara zargin ya fara fashi kamar mahaifinsa. Tabbas al'umma sun taka rawar gani wurin lalata rayuwar Ekenna, wanda ya ƙarasa sawa ya zama mai shegen son kai da taurin zuciya. Haka Tiara ta yi ta fama da ciwonta, domin kuwa ta san za ta iya rasa rayuwarta, ya sa kullum burinta ta ga Angel of Guardians. A lokacin da cikinta ya fara motsi a ranar tana barci, kamar an ce ta farka, ta ga baƙar duhuwa a kanta. Tashi ta yi tana kuka ta ce mishi, "Ka yi min alƙawarin kare rayuwar cikina," ta faɗa tana mai miƙa mishi hannun. Miƙa mata hannun shi ya yi, riƙo hannun ta yi da ta ji wani irin sanyi, ta ɗaura a kan cikinta. Ba iya shi ba, bayan shi ka kare min su ka nisanta su da mugaye irin Fada, kada ka ƙara barin su su kusanci mutanen coci, domin ba su da imani, mugaye ne marasa imani. Da wannan Angel ya yi alƙawarin kare bayan Tiara, ita ma yana ba ta kariya. Lokacin da ta haifi 'yarta mace ko jin ɗumin 'yar Ekenna bai ba ta damar haka ba, bawan Allah nan ya wuce inda aka tsafe ta tare da kafe ta, a wani ɗakin da yake ƙarƙashin ƙasa, sannan ya nemo gawar mace aka gyara ya saka ta a cikin akwatin gawa, ya ce matar shi ta mutu, ya tura ta sannan ya rufe, inda yana son kuɗi, ɗakin kawai yake zuwa yana shiga zai kira sunanta tare da watsa mata jini, haka zai saka ta yi ta aman kuɗi. Chioma kuwa ta taso hannun wata mata ne mai suna Maman Joseph. Ita ma Inyamurar ce. Haka ta taso babu kulawa babu wani ci gaba, matar ita ce take mata komai, duk da ba wani kulawa suke samu daga Ekenna ba, sai ya zamana duk abin da take so, kafin ta yi wani tunani sai dai ta ga an kawo mata. Shi Uncle ɗin ya nemo mata ƙananan aljanun da za su rinƙa kulawa da ita. Har Maman Joseph ta mutu lokacin Chioma tana da shekaru 10, sai ya zama ba ta da wanda ta sani sama da aljanun da suke tare da ita, ba ta shiga wurin yara, asali ma kalar fatar ta ya sa yara suke kallon ta kamar sabuwar halitta. Idan kana neman munafuka da mugaye ka samu mutanen garin ka huta. Ita kanta Chioma sai ya zama har tsoron fita take, a haka aka saka ta a makaranta, tana cin wahala a hannun mutane.
Don ma tana da sanyin hali, ba ta da mugunta kamar uwarta. Haka ya sa ko aljanun sun nemi su taimaka mata, za ta ce a'a, su tafi kawai. Wani lokaci idan mutane suka ga tana surutu ko ihu, za su fara matsawa ana mata kallon kamar wata mahaukaciya. Ga ubanta son kanshi ya sa ya ƙi kulawa da ita, ba ta san daɗin kowa ba sai na aljanun. A haka uban ya yi aure. To masu saurare, bari mu dakata a nan.